Barka da safiya, ga takaitattun labarai daga jaridun Najeriya safiyar yau Talata 27 ga watan biyu hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 17 ga watan Sha'aban 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Aƙalla mutane bakwai ne rahotanni suka ce an kashe a wata arangama da 'yan ƙungiyar asiri da ta ɓarke a bankin Arewa da ke unguwar Makurdi a jihar Benue. Mummunan rikicin, a cewar wani ganau, ya tilastawa kasuwar da ke kewayen yankin rufe kasuwanci. A cewar wata majiya, an yi arangama ne tsakanin ƙungiyoyin 'yan daba na Black Axe da Red Axe. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta sanya ranar 19 ga watan Maris domin yanke hukunci kan sabon neman belin da shugaban masu fafutukar kafa ƙasar Biafra IPOB Nnamdi Kanu ya shigar. Mai Shari'a Binta Nyako ta zaɓi ranar ne a ranar Litinin 26 ga watan Fabrairu bayan da ta ɗauki muhawara daga lauyoyin da aka ci gaba da sauraron shari'ar ta'addanci da gwamnatin tarayya ta shigar a kan Kanu. Hukumar shirya jarabawar shiga jami'a ta JAMB ta ce rijistar jarabawa gama gari ta shekarar 2024 UTME ta ƙare ne a ranar Litinin 26 ga watan Fabrairu. Hukumar ta bayyana haka ne a cikin buletin na mako-mako na ofishin magatakarda na Abuja. An fara atisayen na 2024 ne a ranar Litinin, Janairu 15 a cikin fiye da 700 Basic Testing Computer (CBT) cibiyoyi a faɗin ƙasar. Taron shugabannin yankin Kudu maso Yamma ya ba da shawarar a gaggauta samar da 'yan sandan jihohi da kuma raba madafun iko domin magance matsalar rashin tsaro da sauran matsalolin zamantakewa da tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta. Masu jawabai a cikin wata sanarwa da suka sanya wa hannu tare da miƙawa 'yan jarida bayan taron da suka gudanar Ikogosi Ekiti, sun ce ya kamata a ƙara baiwa ƙananan hukumomin ƙarfi domin ƙara samun damar isar da dimokuraɗiyya ga jama'a. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Aƙalla mutane 51 masu haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba da kuma wasu da ake zargin ɓarayin sadarwa ne da jami'an Hukumar Tsaro ta Farin Kaya ta Najeriya NSCDC suka kama. Kwamandan NSCDC Babban Birnin Tarayya Olusola Odumosu ne ya bayyana hakan a hedikwatar rundunar da ke Abuja ranar Litinin. Majalisar Zartarwa ta Tarayya FEC a ranar Litinin ta amince da amincewa da rahoton Oronsaye da nufin rage farashin shugabanci don aiwatarwa. Ministan Yaɗa Labarai da Wayar da Kan Jama'a na ƙasa Mohammed Idris ne ya bayyana hakan ga manema labarai a yayin wani taron manema labarai bayan kammala taron FEC wanda Shugaba Bola Tinubu ya jagoranta. Matasa da dama a ranar Litinin ɗin da ta gabata sun fantsama kan titunan jihar Lagos domin nuna adawa da tashin farashin kayan masarufi da tsadar rayuwa a ƙasar. Masu zanga-zangar sun bayyana rashin jin daɗinsu kan abin da suka bayyana a matsayin ƙunci da wahala a ƙarƙashin Shugaba Bola Tinubu, inda suka yi barazanar ɗaukar mataki a duk faɗin ƙasar idan har aka ci gaba da shan wahala. Gwamnatin tarayya a ranar Litinin ɗin nan ta ce za ta ƙara biyan kuɗin aikin jin ƙai ga waɗanda suka kammala karatun digiri daga NCE zuwa sama. Da yake jawabi ga manema labarai bayan kammala taron Majalisar Zartarwa ta Tarayya a ranar Litinin, Ministan Kuɗi kuma mai kula da harkokin tattalin arziki Wale Edun ya bayyana cewa shirin zai ga matasan Najeriya marasa aikin yi ana biyan su alawus-alawus. Ƙungiyar Ɗalibai ta ƙasa NANS a ranar Litinin ɗin da ta gabata ta buƙaci ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC da ta yi watsi da shirin da take yi na masana'antu tare da rungumar tattaunawa da gwamnatin tarayya.
A wata sanarwa da shugaban Majalisar Dattawan NANS Akinke Afeez ya fitar, ta ce tasirin yajin aikin zai yi matuƙar illa ga ɗalibai waɗanda tuni ke fama da ƙalubale daban-daban a harkar ilimi. Hukumar Kwastam ta Najeriya NCS ta dakatar da sayar da kayan abinci da aka kama bayan wani turmutsitsin da ya yi sanadin asarar rayuka a NCS Old Zonal Headquarters da ke unguwar Yaba a jihar Legas a ranar Juma'ar da ta gabata. Kakakin hukumar kwastam Abdullahi Maiwada ne ya sanar da hakan a wata sanarwa da ya fitar ranar Litinin. Kar ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.